In ka kalli girman halittun Allah ya wuce, ya isa ka gane cewa Allah ya wuce tunaninka. Mala'ika Jibril kaɗai fiffikensa ɗaya, annabi ce na gansa ya tokar gabas ya tokar yamma, ɗaya ta tokar gabas ɗaya ta tokar yamma a halittarsa da Allah ya halicce shi. Yana da fiffike kuma guda 600. To yanzu ka duba girman mala'ika Jibrilu. To in ka danganta Allah kaman ba komai ne dukkan halittunsa. Lakin haula'i ma qadarullah haqqa qadarihi. Allah ya ce wa'innan ɗin ba su ba wa Allah girman haƙƙin girmansa ba, hina jahadu qudratu, a yanda suke jayayya da ikon Allah wa azamatu da girmansa. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la. Ya ku mutane, an buga misali, ku saurara. Innal ladzina tad'una min dunillah, lalle wa'inda kuke kira koma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban walau wajtama'u la. Wala ba su kai fiffiken sauro ba, za su iya halittan koda sauro ba. Inda duk za su haɗu ba za su iya halittan a kuda kenan, zubaban ko kuda, ba za su iya halittan kuda ba, ga duk za su haɗu baki ɗaya. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an, inda za a ce kuda zai ɗan yabaci wani abu a hannunsa, misali kaman kana shan bangaro, kuda ya zo wi fa haka, Allah ya ce la yastanqizu minhu, ba za su iya bin kudan su kwato abin ba. To yanzu kuda ya yafaci mangaran ka ya sha kwana, to in ka hango kuda da a can, wanne ne daga ciki ya fita ba bangwaron ka? Eh, yanzu wanda ba zai iya yin wannan ba zai iya maka wani abu wanda Allah bai maka ba. Boka ne ka je wajen shi, kamo kudan ma sa abu kan mangoron da yake abin da ka saki gudan, ka ce boka bishe duk wannan kudan ka kawo, wallahi ba zai iya ba. La yastanqizuhu min, ba za su iya kwato maka abin da kuda ya gudu maka da shi ba. In dai ba zai iya haka ba, kana tunanin abin da ya fi haka zai iya yi? Wannan ɗin bai iya ba, za ka yi maka wani abin da ya fi haka, ko ya baka mulki, ko ya baka haihuwa, ko ya sa ka yi arziki, zai iya? In bai iya wancan ba, wannan ma ba zai iya yi ba. Wai wani ya je wajen boka, an yi kidnapping ɗan uwansa, sai ya je wajen boka domin a samu mafita, sai aka ce shi ma bokan an yi kidnapping ɗinsa. To yanzu idan mafita yake? Aka ce ai baya nan, shi ma ɗan an yi kidnapping ɗinsa. Kenan da zai iya kare wani, zai kare kansa. Sai Allah ya ce mai a ƙarshe, da ufa talibu wal matlub, me nema ya yi rauni, wanda ake nema a wajensa shi ma ya yi rauni. Duk ba za su yi amfana ma kansu komai ba, taron tsiya ne, taron tsintsiya ne ba shara. Duk wanda zai je wajen wani shehi a ce wai zai biya maka buƙata, har wani jahili a ƙasar da ya fito yana cewa duk wanda baya son shehi da ya rubuci don wuta ne, ba zai shiga aljanna ba. Ya ce koyan wutan ko suna da yawa a duniyar nan, ko kuwa a cewa wani zai biya maka buƙata, duk wallahi ba za su iya ba. Inda kuma suna da wata kudura a hannunmu, to mu ku gaya musu cewa mu maƙiyansu ne na keke da keke, su ɗau mataki a kanmu. Haka ba na ga wani bidiyo da ake ta yada ta Malam Kabiru Gombe, haka kawai ba mutane saboda bala'i. Ina ji wani wa'azi ne Malam Kabiru Gombe ya je, to kanofi din da aka saka da dan mai rumfa sai dan gauci haka sai ya fado, bai ma taba malam ba ba. To malam sai dan yi haka haka irin kar ta fado ta same shi. To da ƙarshe sai malam ya jawabi ya ce kanofi ne yake so ya dan fado, to bai same ni ba, da ya same ni da sun ce shi ne kama ni. To duk da wannan jawabin da ya sai da aka dinga yaɗa bidiyon suke dinga ce awa ai taba Shehu ne yanzu ka fara gani Kabiru Gombe, ba kun ce Shehu ba komai ba, to ga yana sai suka ce karfan ma ya taba shi. Ka duba ka gani ba, in tusibuka hasanatun tasu'uhum wa in tusibuka me masibatun ko yaqulu me qad akhazna amrana wa yatawallaw wa hum farihun. Aje matsiyata wai Shehu nas wai sai wadan su gaba shi, wai to me yasa ya tsorata? To ai shi tsoro dabi'a ce ta dan adam. Annabawa ma suka tsorata bare, to annabin Musa ma ƙarshen tsoro ma gudu yayi, a sadda maciji, sadda shi ta zama macijiya, a guje tafi. Allah ya ce walam yu'aqib, ko wai ga ma bai ba. To shi kuma nan Musa ya zaka yi da shi? Shi Malam Kabiru Gombe tsakanin shi da Annabi Musa darajar ma ya fi sama tazarar nisan sama da ƙasa. Amma Annabi Musa ya gudu. Annabi Dawud, Allah ya ce wa hal ataka naba'ul khasmi tasawwur bi mihrab iz dakhalu ala Dawud, sai ce me? Fa fazi'a minhum qalu la takhaf. Yayin da Annabi Dawud yana zaune cikin gida ko sai mutane suka haura ta katanga suna durwa ko sai tsorata. Sai suka ce kar ka tsorata. Khasbani ba gaba Abdullahi labari. To su wannan ya za a yi? To ai mala ya tsorata shi wanne sun kama shi. Mutanen ba sa rabo da propaganda da ƙarya. Ba wanda ya sai maka wani abu wallahi in Allah bai maka wani abu ba. Da haka a nan duk wa'annan da kuke kira kuma bayan Allah, wallahi ba abin da za su amfana mu. In za su yi kuma su yi, in kuma wallahi arzikin a hannunsu yake da duk wata walwala da muke a rayuwa, mun ce mu maƙiyansu ne. Fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Fa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana. Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amri in kuntum sadiqina. Ta ya za ku ba ku tsoron Allah, mu ji tsoron abin da kuke bauta kuma bayan Allah? Jama'a kun bayyana abin da kyau? Ma qadarullah haqqa qadari, ma arafu azamata Allah wa qudratahu, ba su san girman Allah da iko na Allah ba, wa jalalahu, da wato ainihin girma na Allah, wa ilmuhu, da kuma ilimin sa, fahum yaqisunahu ala anfusihim, sai su riƙa gwada Allah da kansu. Kaji walizalika tanaqqasu Allah, tanan ne suka tauye Allah. Idza kunta bi ajma'ikum min awwalikum ila akhirikum, idan kun kasance gaba ɗayan ku, duk taron ku, tun farkon duk mutanen farko da na ƙarshe duk a haɗu, jinnakum aljanunku, wa insikum ko wa jinnikum wa insukum, a ce dukkan aljanunku da mutanenku, law ijtama'u la khalqi dhubabin, a ce su haɗu wajen halitta kuda, aƙalli shay'in, wanda shine mafi ƙarancin abu da Allah ya kawo na misali, to la tastadi'una, kaf ba za ku yi halitta kudan ba. Wa khususan, musamman ma allazina tad'unahum min dunillah, musamman wanda kuke kiransu koma bayan Allah, min alihati, na alloli, wal arbabi, da kuma wa da wato ainihin ababen da kuke rikansu na bauta, lan yakhluqu dhubaban, ba su isa su halatta kuda ba, walau tama'u la kuda sun hadu. Law tajma'u maharatal atibba'i wa hudhaqa fil alami, atibun mayu cikin likitoci gawurtattu masu hazaƙa masu ilimi su haɗu, wasunna wanda suka yi ƙera abubuwa, wal muhtari'in, masu ƙere-ƙere kenan, wa taqulu lahum, kaf kuce musu, aujidu lana zubaban, ku haɗu ku halitta mana kuda, la yastadi'un, kaf ba za su iya ba. Yanzu sai sa za ga suna ta ƙoƙarin me, sai sun haɗu sun yi abin da Allah ya hayyo sun kasa. Shi yasa yanzu ga suna ta ƙoƙarin yin robot wanda za ta yi kwatankwacin abin da ɗan adam ke yi, amma har yau Allah ya ce sai dai su yi su gama. Shi Allah wa huwa al-qahiru fawqa ibadi. Yanzu nan za a baka robot ta mace, a ce ka aure ta kawai ta zama matarka, ka ba shi lokaci nawa ne ma zai za a watsar da shi. Ba suna yin ba, ya je ko ina ba inda ya je, sai ga mutum kawai ya ce ga robot ya samu zai siya. Za a gan shi jiki kamar na ɗan adam dai, ga yanan dai za ka taɓa da taushi, ga ta nan da ‘yar mama da waye waye, ga yanan ma har da ko magana ma tana da duk dai gashi nan dai, wai duk dai so ake sai an kwafa Allah. Suna iyawa? Ba su iyawa. Yanzu hannunka ya fita fit, za su iya kera maka wani hannun? Inda suna iyawa da sun maka, amma ba za su iya kera maka hannun ba. Da aka sai da baka na roba kaza, ba abin da zai iya yi. Ai inda za su iya yin wani abin halittan Allah, inda hannunka yanzu kana ciwon koda, Allah ka tsare mu, kodan ka ya mutu, ba fa sa iya yin wani kodan, sai dai su ciro na wani su dasa maka. Me yasa ba za su iya yi? Aiki ne na Allah wallahi, ya fi ƙarfin su. Sai dai a ciro na wani raye a sa maka, ya fi ƙarfin su. Allah ya mana tawfiki. Na ji lokaci ya yi, mun ja lokaci da ya kamata mu tsaya nan. To saboda haka Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya ɗora mu akan tauhidi da kan gaskiya.
Allah ya tsare mu ya amintar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.